أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، إن المساجد هي بيوت الله في الأرض، وهي أحب البلاد والبقاع إلى الله. أمر أن ترفع. قال تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وأضافها الله تعالى إلى نفسه إضافة تشريف، فقال عز وجل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم من تعلق قلبه بالمساجد بالظل يوم القيامة، يوم لا ظل إلا ظله. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم من أمر مسجدا ببيت في الجنة، كما قال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. رواه مسلم. أقول ما تسمعون، ونفعني الله وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, yau abin da ya tara mu a wannan gari na Gaskawa shine buɗe wannan katafaren masallaci da aka gina shi a wannan gari. Cikin ikon Allah, wanda ya gina a cikin nan ba wanda ya taɓa ganinsa. Babu wanda ya taɓa ganinsa. Wakilinsa Wanda ya riƙe amanar ginawa shi muka sani, da shi muke magana, amma ba wanda ya sani. Dubunnan kuɗi, miliyoyin kuɗi ya sa ya gina wannan masallaci, ba don mu ya gina ba, ɗakin Allah ya ginawa. Wannan masallaci ɗakin Allah ne. Ya gina domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci ko daidai da kama fahasi qutat, ko daidai da gidan zakaran ƙeƙuwa ne da yake yinsa a kan a doron ƙasa ya ɗan kurta yi, to ko daidai da wannan ka gina shi, Allah zai san da kai kuma zai ma gini a aljanna. To mu yanzu yawancinmu ba mu da kuɗin da za mu gina wannan masallaci. Akwai kuma wanda suke muna da niyyar mu ma, idan kana niyyar kai ma Allah ya baka kuɗi za ka gina, to kamar ka gina ne Allah ya baka lada, ka ji wani gata kuma. Yanzu ni ka ban da kuɗi, amma ina sa ran idan Allah ya bani kuɗi zan gina masallaci, to ni ma na samu lada in dai niyyar ta inganta. Kana da kuɗin amma kuma ba za ka yi aikata alkhairi ba. Gonaki nawa ne da kai? Ana akwai mai wanda ya mallaki gonaki sun fi 10, ga shanu, ga hatsi fal rumbu, amma ya kasa neman aljanna da wannan kuɗi. Ya tsaya yana gadin kuɗin ya mutu ‘ya'yansa su gada. Gadi yake yi. Da haka kayi kuɗi ka zama mai gadi, baka ci ba, baka ciyar ba, baka nemi yardar Allah da hi ba, to zaman me kake a duniya? To wannan bawan Allah da ya gina masallacin nan, ga shi ga fankoki, ga abin da he wanda ya gani. To mu ne masa addu'a Allah ya saka da alkhairi. Naka wannan ɗaki naka Allah Maɗaukakin sarki da aka gina, to muna roƙon wanda i gina ɗakin nan, Allah ya sa ya samu abin da yake nema a gurinka, ma'ana Allah ka gina masa gida a aljanna. Mu kuma Allah ya sa mu ko mu zo mu samu aljannar a cikinsa, ko ba za ta samu ba? Kasuwa ita ce za ka je kasuwa ka sayar ka siyo, ko ka sai amfanin gona ka dawo gida da sadin da tsire, ko ba haka ba ne ba? Ai ne guzurin ko? To in ka zo masallaci kuwa ba za ka fita ba sai da yardar Allah ko da gafarar Allah ko da ya fi makurakuranka ko kuma ya biya ya baka abin da kake buƙata. Wannan kasuwar lahira ce, kasuwar lahira ce, ba kowa ne yake zuwa cikin ta isamu ba sai wanda Allah ya datar da shi. To wannan bawan Allah, Allah ya saka mana da alkhairi da gina wannan masallaci. Izina ce, duk abin da ka sani ‘yan uwa, idan muka haɗa kanmu za mu yi shi. Yanzu wani a unguwar masallacinsa yana nan ya gurguɗe, an marwacina, an mar kaza, amma a unguwar akwai wanda zai iya gyara shi, zai iya siya mar kwano, amma ba zai ba. A banza kuma ya je wata bazawarar ta yi mar wayo ta karɓe kuɗin. Ko ba a yi taɓa yi ba? Kuɗin da ake zawarci da shi a karkarar nan da masallaci ake gina da yanzu masallatai nawa aka gina? Abu na biyu shine mu da aka gina, wato mu tsaftace masallacin, domin inna ma ya amuru masajidallah, wanda yake raya masallaci fa. Wa tahhir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud, haka Allah ya ce a tsarkake mun ɗaki na, a share shi, kar a bar masallacin da dauɗa. Wata mace ana ce mata Ummu Mihjan, bakar mace ce a masallacin Annabi.
Ita ba ta da aiki, kullum sai dai ta yare masallaci. Sai ba ta da lafiya, sai Annabi ya ce in ta mutu a gaya ma, ko mun dare a gaya ma, zai fito yi mata sallah. Sai suka da ta mutu suka ce to wannan ma ai ba an je an gaya mar ba. Suka rena lamarinta. Saboda haka da safe Annabi yana sallah asuba sai ya ce ina matan nan? Aka ce ai ta mutu mun binne ta. Ya ce ana ce ku gaya mun. Suka ce ya Rasulullahi, gani muka ba mun gaya maka ba. Ya ce ku je ku tayi mu tafi kabarin. Tana kwance a kabarin nata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya, ya ce da sahabbai duk su sahu. Suka yi sahu, aka yi mata sallah a cikin kabarinta. Ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da sallar, ya ce ba ita ma da yi mata sallar ba, duk mutanen da suke makabartar ranan nan wannan addu'ar ta Annabi ta haife su, sun ci albarkacin wannan matar da take harar masallaci. To in ka nemi abu ka rasa, ka nemi bazaurar ka rasa, ko kuma kuɗi ne ka nema ka rasa, tafiya kudu za ka yi, gobe za ka tafi kudu, albarka kake nema, to iwa iyayenka abin arziki, sannan ka zo ka share masallaci, ka ce ya Allah, na yi tawassuli da sharar masallacin nan, Allah ka kai mu lafiya, tsautsayi da asara Allah ya kare, sai Allah ya kare. Sharar masallacin kawai, Annabi ya ce duk wani abu da ka sani an nuna masa, hattar ƙazantar da mutum ya fitar da ita daga masallaci ma tana da lada, ita ma da ladanta. To in ka fitar da ƙazanta daga masallaci, lada za ka samu. In kai tawassuli da ita, duk abin da kake nema za ka samu. Duk abin da ya hige ma duhu, samu zuwa za ka share masallacin, ka kawo turaren wuta ka sa, kowa izo ji kamshi, ka gyara ɗakin Allah maɗaukakin sarki. To Allah ya yi kai mar abin da yake so, shi ma zai ma abin da kake so. Amma ka bar masallaci da ƙazanta, ka kawo ma ƙazantar masallaci, to kuskure ne. Albarka shine mutum ya share masallacin da kansa. Allah maɗaukakin sarki wanda ya fara bawa umarni da sharar masallaci shine Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Da haka mu a yaran masallaci ba ma ganda, gani muke albarkaci. Idan ka zo ka ce malam masallaci ya yi ƙura, sai in ɗauko tsintsiya na share. Idan kuɗi ka gani, ai ba za ka ce malam ga kuɗi a masallaci ba. Abu na uku shine kar a bar masallacin da ƙazanta, tadnisul masjid, kada a bar shi da ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya gani kamar yadda mutum ya ɗauko ƙazanta ya kawo masallaci, ko kai kaki, ko a ce an sa kuttu a masallaci, ka duba ka gani, ka yi kaki ka bari baka binne ba. Ya ce wannan ma zunubi ne, ya kamata ka binne. In ya ƙi binnuwa, ka je ka zazzage, ka samo, ka ebo sabuwar ƙasa ka zuba a ciki. Amma ba ka kwarɓala mutane majina ka batta ba ka rufe ba, wannan kuskure. In ka gani sai ka tashi ka je ka zazzage, ka zubar, ka kawo ƙasa ka zuba, ka dawo da ita masallaci, kai ma ka samu lada. Mutane mu dinga bibiyar ayyukan ladan da za su sa Allah ya gafarta mana zunubanmu. Abu na uku kuma na huɗu, ba a saye da sayarwa a masallaci. Ba a saye, ba a sayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mutum ya zo masallaci yana ciniki, ka ce Allah ya sa ya ɗora ma asara a cikin dukiyar nan taka, domin masallaci da ba a gina shi don wannan ba. Ba a gina masallaci don a yi ciniki, a yi saye da sayarwa. Haka cikiya a masallaci, kada a yi cikiya a masallaci. Ka ɗau lasifika ka ce da Allah duk maga Allah maga annabi wanda ya ga akuyan nan. Ba a cikiya a masallaci. Masallaci ba gurin cikiya ba ne. Ɗakin Allah ne, bauta kawai ake a cikinta. Na kar ka kawo wani abu wanda buƙatar ka ce ba abin da Allah yake so ba. Wasa a cikin masallaci da hayaniya, inda mutum yana wasa a masallaci, to shari'a bata yadda ba. To wasan fa ya haɗa har da waya, a ce ana kiranka A waya, kuma ka sa kiɗa kuma a masallaci. Sannan ka ga sharan masallacin da tsabtace shi da lada. Sannan tahowa daga gida zuwa masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zai alwala, idan ka wanke fuskarka, in ka wanke hannunka, duk zunubin da ka ɗauka da hannunka Allah ya gafarta maka. Idan ka shaƙi hanci ka wanke fuskarka, duk zunubin da ka ɗauka da fuskarka Allah ya gafarta maka. Idan kai shafar kai, duk zunubin da ka ɗauka a kanka Allah ya gafarta maka. Haka in ka wanke kafarka, duk zunubin da ka taka da sawunka Allah ya gafarta maka. Sannan in ka taso daga gida ka taho masallaci, in ka taka kafa ɗaya, ka taka dama, sai a ɗaga ma daraja. In ka taka hagu kuma ya kankare ma zunubi. Su Allah so yake ka zama tattas da kai, ba zunubi a tare da kai, saboda kai ɗan gatan Allah ne, sani ne ba kai ba. Da ka san yadda Allah yake kallon mu da rahama, da ba za mu saba masa ba. Sannan har ka zo masallaci ana rubuta maka wannan ladan, a ɗaga ma daraja, akan kare ma zunubi. Ɗan gatan Allah ne, ga hinan ya to zai to masallaci. Hisa duk mutumin da ya yi alwala, ya zauna a inda ya yi alwala, ya sallah, ya yi wa kansa, ya yi wa kansa. Inda ca aka ce idan ka taso daga, in kai alwala daga gidanka ka taho masallaci, to duk lokacin da ka taka kafa ɗaya ₦1000, duk taku ɗaya ₦1000. Ai takun ma wani iri za a yi? Na taka nan kaga yadda ƙara yadda haka irin takun nan da ake na gini ba, don in samu dubunnai da yawa. To amma ta aka ce in ka za a ɗaga ma daraja, za a baka lada, za a kankare ma zunubi, amma sai kai alwala, sai kai sallah inda kai alwala, kai wa kanka. In ka taho masallaci lada ne, musamman ma a ce gidanka yana nesa da masallaci. Yanzu mutanen da suka taho da kafarsu zuwa wannan masallacin na Juma'a daga garinsu, in ka ji irin ladan da suka samu, ladan ya isa. Kuma mala'iku daga yau a wannan ranar, ku ji wani albishir da zan gaya muku shine mala'iku ne suke zuwa duk Juma'a a garin da ake da masallacin Juma'a. Wannan mala'iku su masallacin Juma'a suke zuwa duk Juma'a. Kaga yau ita ce rana ta farko a zuwansa garin nan. Kaga ai albarka ce ko? Yau garin nan yayi bakin mala'iku, ba yayi bakin mutane, yayi bakin mala'iku ma. Mala'ikun abin da suke zama shine su zauna a bakin masallaci suna rubuta duk mutumin da ya riga liman zuwa, to da kalan ladansa. In dai ka riga liman zuwa masallaci, idan ka riga liman zuwa masallaci ka zo da farko, wani za a bashi ladan ya yanka raƙumi ya yi sadaka, wani a bashi ladan ya yi sadaka da saniya, wani a bashi ladan ya yi sadaka da rago, wani a bashi ladan ya yi sadaka da kaza, wani kuma a bashi ladan ya yi sadaka da ƙwai. To idan liman ya zo ya riga ka zuwa, mala'ikun nan sai su rufe littafi, sai su zauna suna sauraron kuɗi ba na haka kai babu kai a cikin wannan littafi. Yanzu kaga duk wanda na riga ya ba shi a ciki, amma wanda ya riga mu zuwa to da shi a ciki. To ka sani cewa mala'ikun nan kuma in wannan satin babu kai a cikin list ɗin da mutanen da suka zo masallacin Gaskawa, to sati mai zuwa ya kasance ka samu wannan rubutun a ce ka zo ka zauna tun kafin liman ya zo, a shigar da kai cikin list, ka zauna ka jira sallah. Tunda Allah maɗaukakin sarki dama ya ce wa naktub ma qaddamu wa atharu. Sannan idan mutum ya zo masallaci, in yayi sallah ya zauna, to a cikin sallah kake matuƙar kana jiran ayi sallah. Mala'iku ne ma gafara suke yi, Allah ka gafarta masa, Allah kai markaza, Allah kai markaza. In ka shigo cikin masallaci matuƙar alwalarka bata karye ba ko baka yi surutu ba, To mala'iku su nema addu'a, Allah gafarta masa, Allah imar rahama. In kaga sun daina, ka tahi. Amma yanzu da zama kake yi, zama kake a masallaci ake ma karin dubu dubu, ba za ka tahi ba. Waye zai tahi ka? Ba inda za ka. Amma mala'iku suna nema ma gafara, amma haka tahi ka tafiyar ka. Wani sa'in he na yunƙura zan tahi a masallaci, he in tuno ina tahi sun daina, he in koma in zauna. To kwaɗayin lada muke ake buƙatar mutum ya kasance mai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu sulama, duk wani wata gaba da mutum zai yi, to sadaka ce a gare shi. Kowace gaba sadaka ce. In ka taimaki mutum ya gyara katangarsa, sadaka ne. In ka taimaki mutum ya katattaga ya ɗora fallo a kan rumbunsa, sadaka ne. In ka tattaga shi ya ɗora duk abin da ya ɗora, sadaka ne. Ka yi umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, ka hana mummunan aiki ma sadaka ne. Ya ce har zuwa lokacin da mutum ya nafila raka'a biyu a masallaci, ita ma sadaka ne. Don haka jama'a, daga ƙarshe nasiha da zan mana ta ƙarshe, tunda lokaci na ga yayi, shine mu ji tsoron Allah, mu dinga yin haƙuri da junanmu, kuma kada mu dinga yin gaggawa a cikin lamuranmu. Mu kiyaye fushi, mu ɗauka cewa Allah yana son bayinsa. Mu yi haƙuri da juna, mu zauna lafiya, mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin 'yan uwanmu. Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗora, yadda ya halicci cuta, haka ya halicci magani. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duk abin da kai, ya sanya hukunci akan wannan abu. To amma in muka duba dan Allah, bayan Allah, mu duba mu gani. Kai wani ya ɓata ma rai, ka kai gurin police station, ka kai gurin mai unguwa, ka kai gurin dagaci, wani ya ma kaza, ka kai shi gurin kaza, komai. Amma a ce banda abubuwa guda biyu, a ce mu za mu ɗauki doka da hannunmu kuma ta zo ta dame mu. Wani mutum na ce masa, me zai hana mutane duk lokacin da rani ya kamar yanzu ka tura 'ya'yanka su ta turo ma kuɗi kana sayan amfani kana ajiyewa, damuna tana yi duk su dawo gida zo su yi noma? Sai ke ce min, to in mutum yana da manomi, bayan ya je ya yi kashe wancan, ya doki wancan, an sai da gona an fito da shi, ya kwaɗe wancan, an sai da gona an fito da shi, gonaki nawa aka sayar saboda rashin haƙuri? Ka shanu nawa aka sayar sakamakon rashin haƙuri? Me yasa muke angiza kanmu? Ba ma tankwasa zuciyarmu. Yanzu idan mutum, yanzu kwanan nan matan nan da aka kashe ta a Kanwa, aka kashe ta, don Allah yanzu wannan hukuncin Allah aka yi mata? Abinda Allah yake so aka yi mata akwai a cikin Alƙur'ani? Babu. To da haka don Allah, bayan Allah, mu ji tausayin kanmu. Duk mutumin da ka kashe shi, wallahi sai Allah ya ranar lahira zai cikume ka, ya ce, ya Ubangiji, tambayi wannan mai nemar ya kashe ni, tambayi wannan mai nemar ya kashe ni. Na haka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk abin da kake yi Allah na kallon ka. Anan zan tsaya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk abin da zai angiza mu je mu yi aikin da na sani, Allah ka kare mu. Duk abin da za mu saba ma, Allah ka tsare mu. Duk abin da zai tayar mana da hankali, Allah ka nufe mu da kar mu yi shi. Duk abin da zai ja mana kwanciyar hankali da lumana, Allah ka nufe mu da aikata shi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Wannan gari, Ubangiji Allah ya ƙara masa albarka. Wannan guri da aka yi, Ubangiji Allah ya sa sanadiyar mu shiga aljanna kenan. Ya Ubangiji, kafin mu fita daga nan gurin, Ubangiji, mai buƙata Allah ka biya mana bukatunsa. Na san ai akwai masu buƙata ko? To mu da muke da buƙata, inda akwai wanda baya da buƙata, mu ɗin da muke da su, Allah ka biya mana bukatunmu.
Duk wanda yake da buƙata ya kasa aiwatar da ita, Allah ka biya mar bukatarsa. Duk wanda ba shi da lafiya ta gagara, Allah ka ba shi lafiya. Duk wanda yake asibiti babu kuɗin magani, Allah ka hore mana, Allah ka yaye mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.